To kaji, al'ummar Najeriya sun cika da murna wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin Bello Turji, wanda har ya fito yanzu haka yana neman sulhu a dangane da gwamnatin Najeriya kan cewar ta yafe masa da duk irin laifukan da ya aikata, wajen ganin cewa a fito a yi sulhu tsakaninsa da al'ummar Najeriya. Sai dai kuma kash, bakin alƙalami da ya riga ya bushe. A yanzu kam dai ran malaman Najeriya wanda suke na addini, lalle babu shakka idan ya yi dubu ya ɓaci, wanda yanzu haka suka ce babu ranar da za a ɗaga wa shi kansa Bello Turji ƙafa a dangane da irin abubuwan da ya aikata a cikin ƙasar ta Najeriya. Dole sai an hukunta shi da duk irin laifukan da ya aikata wa ƙasar ta Najeriya da kuma al'ummar Najeriya da ya cutar. Hakika a yanzu haka ba a tunanin cewa za a ɗaga wa Bello Turji ƙafa da duk ƙwaya ɗaya da irin laifukan da ya aikata. Domin kuwa yanzu haka mun jiyo wata babban masaniya ta fita a dangane da waɗansu yara da suka kama 'yan kwanakin nan kafin a buɗe mai wuta har ya kai ga cewar an kashe waɗansu daga cikin al'ummarsa. Ne da kuke gani kamar haka a cikin hoton nan. Mazaunar Bello Turji haka aka yi mata, aka ƙone ta, sannan kuma gabaki ɗaya aka samu aka kwashe kayan abincin da yake da shi. Wata majiyar kuwa ma gaya mana take yi, ai Bello Turji dukkanin waɗansu makamai da ya mallaka da kuma wannan ma'ajiyar ta wajen abincinsa a cikin wata makaranta yake ajiye su. Nan kuma gabaki ɗaya an haɗa an danna wa makarantar wuta, wato babu abin da sojojin Najeriya suka buƙata a cikin daga ɗaya daga cikin abubuwan da Bello Turji ya mallaka. Dai ba wannan ne zai baka mamaki ba, in bayan shi kansa shugaban rundunar hafsan sojan Najeriya, wato dai Christopher Musa, inda ya bayyana wa masu sauraro cewa hakikanin gaskiya a yanzu haka Bello Turji ya fara neman sulhu bayan kuɓuta da ya da ƙyar daga hannunsu, inda aka buɗe mai wuta aka kashe wani ɗaya daga wa'ansu daga cikin yaransa, wanda a ciki ma kuwa har da yaransa guda ɗaya na cikinsa. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda aka yaƙi Bello Turji sannan kuma aka kawo ƙarshensa. Lai babu shakka masaniya ta gwada mana cewa su Bello Turji sun daɗe suna neman damar da za su fito su ce sun tuba kan abubuwan da suke aikatawa, sai dai ba su san wace irin kallo ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya za su yi mata ba, sai dai kuma ba su san cewa su ma al'ummar ƙasa Najeriya wanne irin kallo za su yi masu ba. Idan a yanzu an sako su Bello Turji, ko kuma mu ce an yi sulhu da su Bello Turji, an ce da su su shigo cikin al'umma a rayuwa, shin kai mai sauraro wanne irin mataki za ka ɗauka? Shin za ka iya yin ta inda Bello Turji yake, ko kuma 'yan uwan Bello Turji waɗanda ake aiwatar da abin da ake aiwatarwa na ta'addanci, ko kuma dai za ka ci maganin zama da su? Za ka yi nesa da su ne, ko kuma za ka zauna gari ɗaya da su? Hakika irin wannan tambayoyi su ya kamata mu fara wa junanmu kafin ta kai ta kawo ga cewa an yanke hukuncin ganin cewa za a shigo da su Bello Turji cikin mutane su ci gaba da rayuwa kamar yadda ake yi da su a da, kafin su rikide su zama 'yan ta'adda mugaye. A daidai wannan lokaci dai al'ummar gari ba ma ce suna da muradin ganin cewa za su rayu da su Bello Turji ba. Daidai wannan lokaci babu abin da zai sa a yanzu wani ya nuna yana buƙatar rayuwa da su Bello Turji 'yan bindiga, ba da irin abubuwan da su Bello Turji suka aikata. Sai dai kuma a wannan lokaci fa tuban da Bello Turji yake yi ba wai yana yin tuba ne irin na wai ya tuba da irin ayyukan da yake aikatawa ba ne sabida Allah, sabida Annabi. Ya ga haza, ya ga wahala, ya ga wahala tsirararta, yasa ya fito ya ce yana neman sulhu tsakaninsa da gwamnatin Najeriya. Sai dai kuma dama wai 'yan ta'addan ashe sun daɗe suna ƙulla ƙulla su na cewa saboda an ƙi yin sulhu da su ne gwamnatin Najeriya tunda ta ce ba za ta yi sulhu da su ba, to ba za su ci gaba da yin ta'addanci kamar yadda suka soma. Ta'addancin suna ganin shine wanda zai zame masu mafita, nan kuma kama mutane su je su ɗaɗɗaure su su ajiye su a wajensu, ina ganin shine abu wanda yake zama zai fi zama mafi a'ala a gare su, yasa ma har suka ci gaba da ta'addancin nasu. Sannan kuma suna ƙalubalantar gwamnati, suna kuma ganin gwamnati ba za ta iya ba, da kuma dakarun sojojin da suke tafiya tare da gwamnatin, ganin cewa babu wani wanda zai iya dakatar da su akan irin wannan ƙuduri nasu, mummunan ƙudurinsu, yasa ma suka ci gaba da yin ta'addancin ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba, sabida an ƙi yin sulhu da su. Sannan kuma waɗansu daga cikin gwamnoni sun haɗe kansu sun ce fa su babu yadda za a yi su zaman sulhu da su, wanda suna zargin ganin cewa kamar gwamnan jihar Katsina ya nuna cewa ba zai iya yin zaman sulhu da su ba, su 'yan ta'addan da kansu suke bayyana haka. Sannan kuma suna ganin cewa gwamnan jihar Sokoto ma ya nuna ba zai iya yin zaman sulhu da su ba, sannan gwamnan jihar Zamfara ma ya nuna ba zai iya yin zaman sulhu da su ba.
Ba ƙin zaman sulhun aka yi ba, abin da yake faruwa a cikin zaman sulhun shine an daɗe ana yin ruwa ƙasa na tsotsewa, duba da cewa ba wai wannan ne lokaci na farko wanda Bello Turji ya buƙaci a yi zaman sulhu da shi ba. Kowa dai ya riga ya san wane ne Bello Turji, ya kuma riga ya san menene abin da ya aikata, ya kuma riga ya san cewa idan da da tsoron Allah ko guda ɗaya a cikin zuciyarsa, ba zai aikata irin cin zarafin da ya yi wa iyalan mutane ba. Da ba kuma zai cutar da ƙasa Najeriya ba, ba zai sa waɗansu iyalan kuka ba, ba zai sa waɗansu iyalan mutuwa ba, saboda ƙunci irin na rayuwa na raɗaɗinsa da hukumarsa da ya gana wa al'umma. Lai babu shakka idan an ce an zo an yi zama da Bello Turji, to ana tunanin cewa Bello Turji ba lamo ya ba, ba fansa zai ɗauka ba a dangane da yaronsa da aka kashe mai a daidai wannan lokaci da aka gabza yaƙi tsakaninsa da sojawan Najeriya. Komai zai iya faruwa. Wasu mutanen suna ganin cewa kuma sulhun alkhairi ne tsakaninsa da gwamnatin Najeriya, saboda idan ba a yi sulhun ba, ba a san lokacin da ta'addancin zai ƙare ba. Dai to Bello Turji, idan wani bai sani ba ma, kowa ya sani, Bello Turji an sha yin sulhu da shi, sai dai Bello Turjin kuma bai taɓa amfani da wannan sulhu a matsayin wai ya daina abin da yake ba. Bello Turji, idan muka kalli rayuwarsu, za mu duba mu gani cewa rayuwa ce wacce suka saba ta a daji, ta zame masu jiki. In haka ba lallai ba ne a ce sun daina aikata abin da suke yi, sannan kuma kisa ya riga ya zama ɗabi'arsu, sannan kuma zubar da jinin musulmi ya riga ya zama ɗabi'arsu, ya shiga jininsu. Dai kuma babu wanda ba zai iya tuba ba a ce Allah ba zai karɓi tubansa ba. To don haka mu ma 'yan adam za mu iya yafe wasu Bello Turjin ne ko kuma dai ba za mu iya ba? A matsayin mu na waɗanda muke ganin cewa abubuwa da dama sun faru da mu. Ita dai gwamnati yanzu mu kaɗai take jira, domin ko mu talakawa mu ne aka cuta ko mu aka zalunta. Mu muke da bakin cewa mun yafe a zaman sulhu da su Bello Turji, ko mu muke da bakin cewa ba mu yafe ba. A bi mana haƙƙin mu a dangane da irin abubuwan da su Bello Turji suka shuka a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma yanzu fa wuƙa da nama tana hannunmu, ya kamata mu yanke abin da zai fi zama alkhairi a tare da mu. Amma dai an ce kafin ka yanke hukunci ka fara tunani sosai. Ya sa ma yanzu haka shugaban dakarun sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa, ya turo wannan al'amari gare mu, wanda yake bayyana wa duniya cewa Bello Turji ya nemi sulhu, amma dai kuma har yanzu ba a yanke hukunci akan cewa za a yi zaman sulhun da shi ko ba za a yi ba. Yanzu dai wannan shawara tana gare mu, sa muke ta ƙoƙari mu ma wajen sanarwa da masu sauraron mu na yau da kullum wajen ganin cewa an yi gaggawar ɗaukar mataki a dangane da neman sulhun da yake yi. Idan shine alkhairi, to a yi maza maza a kirawo Bello Turji a zo a yi zaman sulhu da shi da duk waɗanda suke aikata wannan ta'addanci a faɗin ƙasar nan ta Najeriya. Idan kuma wannan sulhu ba shine abin da ya fi alkhairi ba a gare mu, mun za mun yi tunani sosai kuma mun baiwa Allah nasa zaɓin shi ma, da kuma turo mana da dabaru irin na wanda za mu ba da amsa. Idan ba shine mafi alkhairi ba, Allah ya zaɓa mana, sannan mu ko Allah ya ba mu dabarar da za mu zaɓa wa kanmu. Sai mu fito mu ce gaskiya a'a, kamata ya yi zaman sulhu da su Bello Turji, kamata ya a ci gaba da ɗaukar mataki a kansu kamar yadda aka ɗauka har ya ji matsi ya ji wuta, ya tabbatar da cewa fa babu sarki sai guda ɗaya. Lalle babu shakka ya fito neman sulhu, to lalle a ci gaba da addaba su Bello Turjin har sai sun gane cewa fa raga masun da ake ba wai tsoron su ake ji ba, ana yi ne don sabida kada ya asarar rayuka da yawa, yanda ƙasa ba ta son asarar rayuka. Amma kuma idan dai har za a yanke hukunci irin na yake wanda yake na adalci, masu mu na yau da kullum mu za mu yanke wa kanmu. Allah ya iya mana ya kawo ƙarshen dukkanin wani azzalumi.